Wato ya ce bismillahir rahmanir rahim wa salatu wa salamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala minwalihi ila yawmiddin wa ba'd. Malam ya ce a amamuhu wa ammatuhu. A amam jam'i ne na ammu. Eh? A ƴaƴan ba a gama ba ne? A to ai wal Qasim ina muka ce al Qasim cikin ƴaƴansa mun karanta matan ko Zainab, Ruqayya, Ummu Kulthum, sai Fatima, Fatima Zahra.
Za ta Kullu auladi.
Eh?
Kullu auladi.
Ban ji ba.
Za ta tashi a kullu auladi. Min Khadija.
Ok, to. Amma Fatima mun abin nan ɗinta ko?
Na'am.
Muka ce ta girmi ma Aisha. Ita an haife ta ne lokacin da Annabi yana shekara 5.
Kullu auladi.
Zamowansa Annabi. Sanata khamis.
Kullu auladi.
Sanata khamisa min al-bi'tha. Mun ma faɗi ‘'ya'yanta ma ko? Yawwa. Sai ya ce kullu auladihi min Khadija radiyallahu ta'ala anha. Duk ‘'ya'yansa Annabi daga Khadija ne. Khadija ce ta haifa masa su. Illa Ibrahim, sai Ibrahim kaɗai. Ibrahimul Mu'azzam ko Ibrahimul A'zam haka ake ce masa. Fa innahu min Mariyata al-Qibtiyya. Tana ta daga Mariya ta zo, ma'ana daga Mariya ya zo. Mariya ce ta haife shi. Mariya ta Qibtiyya, Mariya bintu Shamun radiyallahu ta'ala anha. Wa mata fi Rabi'in al-awwal sanata 20. Ya rasu a Rabi'un al-awwal, wato wata na uku a shekara ta 10 bayan hijira. Wa huwa ibnu 18 shahran, yana ɗan shekara wata 18. Wata 18 ya rasu. Dama 'ya'yansa maza duk ƙanana suka mutu. Don da sun girma za su zama annabawa ne. Don shi Khalilur Rahmani ne. Kamar yadda Ibrahim shi ma Khalilur Rahmani ne, shi yasa 'ya'yansa duka annabawa ne. Ya haifa su. Annabi ne, min babu aula 'ya'yansa zama annabawa da sun girma. To amma kuma Allah ya kaddara tun fil azal cewa shine khatimun nabiyyin. Saboda haka shi yasa Allah a kaddarawansa ‘'ya'yansa mazan ba su girma ba, ba su abin nan ba, suna ƴan ƙanana. Shi Kasim ana shayar da shi ya rasu. Shi wannan shi ma kaga ba kai ga yayi ba gaba ɗaya. Yana wata 18. Allah ya karɓi shekara 1 da rabi a duniya. Allah ya karɓi masa. Abdallah ma haka. Yana ɗan ƙarami shi ma ya mutu. Ka gani sai matansa ne duka, ƴaƴan matan ne su ne duka suka girma suka yi aure duka. Wa kullu auladihi matu qablahu, duk ƴaƴansa kuma sun mutu kafin sa. Gabanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, illa Fatima radiyallahu anha, sai Fatima kadai. Zallat ba'dahu sittata ashhurin, ta ci gaba da rayuwa bayan sa wata 6. Fa matat fi Ramadan sanata 11 wa hiya ibnatu 29 sana. Ta rasu a shekara ta 11 tana yar shekara 29. Ita Fatima. Yawwa. A kaga a shekarar da ya rasu, shi ya rasu a Rabi'ul Awwal manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ita kuma ta rasu a abin nan. Kaga shekara a wata 6 kenan tsakanin su. An gane ko? Sai ce wa amamuhu, a amamuhu wa ammatuhu. A amamuhu 11, 11 wahum. Wato kawo abin nan baffani. Baffa kenan, kanin uwa, ai kanin uba ko wan uba shine ammu. An gane ko? Amma kuma ita ce kanwar uba ko yar uba ta wajen uba, to ake nufi da amma. Khala kuma kanwar uwa ko yar uwa. Khalu shine kawu, wato ita shi kuma shine kanin uwa ko wan uba, shine kawu. An gane ko? To a nan sai ce a amamuhu, su baffaninsa guda 11 ne, tare da shi Abdullahi mahaifin Annabi daga su zama 12. Akwai Hamza, Hamzatu ibn Abdul Muttalib. Shi Hamza yana cikin baffanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi ya musulunta tun a Makka ya musulunta, wato shekara ta 54, wato Bayan abin nan, kafin hijira, shekara ta 54 kafin hijira ya rasu. Ya rasu shekara a abin nan aka ya musulunta shekara ta 3 bayan hijira ya mutu. Shi Hamza kenan. Kuma Hamza mace ɗaya ta shayar da su, shi da Annabi, Suwaiba. Ta shayar da Hamza kuma ta shayar da Annabi. Shi yasa da wasu sahabbai suka nemi ya auri Jamila, yar gidan Hamza. Da ya zuwa fatawa Makka ɗin nan, akwai yarsa, yar Hamza, tana nan a rayu lokacin gudun danginta, danginsu a nan Makka. Sai suka nemi Annabi ya aure ta, a yi auren ‘'ya'yan maza zir, ya yi auren zumunci. Sai ce ai bata halatta gare ni ba, li'anna abaha akhi min ar-rada, saboda babanta dan uwana na shayarwa ne, ta wajen shayarwa ne suka ta haramta, ba don wannan ba to da ta halatta ya aure ta. An gane ba? Yawa. Shine Hamza. Hamza dalilin da ya sa ya musulunta, ya je farauta, dama jarumi ne shi ma dama, kuma mafarauci ne. To ya je farauta ya dawo, sai ya zo sai ya samu bayani ake tattaunawa. Wata mata ta same ta ce, kai ka yau Abul Hakam ya daddake Annabi, ya dake shi a nan Ka'aba, ya zo yana sallah sai dake shi, ya gaya masa maganganu. Abun ya dame su, su ma sauran mutane. Shi kuma Annabi bai tanka masa ba. Ya ce Abu Jahil, wato Abu Jahil shi ne Abul Hakam.
Na'am.
Abu Jahil shi ya daki Muhammadu dan nawa? Ya ce ai bai ma je gida ba, ya juyo. Dama zai tafi gida ne, ya haɗu da wanda suka bashi labari, sai ya juyo ya dawo Ka'aba. Yana sauka a dokinsa ya shiga cikin Ka'aba, ya je ya same su da su Mugiratu abin nan, Alwalid ibn Mugira, su Abu Lahab, su waye, duk manyan Qurayshawan suna zaune. Dama nan suke zama su hira gindin Ka'aba. Yana zuwa kawai ya nufi Abu Jahil kawai, ba abin da ya sai mari. Ya wanke shi da mari. A wajen ruwaya cewa aka yi bakarsa ya zaro, ya ɗauko bakarsa da ya ratu yake rataye, yadda ke shi aka sanda hatta shajjahu rasi, sanda ya fasa mai kai, ma'ana kansa ya jini. Sai ya dinga magana, ya ce kai ne zaka taɓa Muhammadu haka kawai, me ya maka, kaza kaza kaza. Sai ce to musulunci ne kuke su kansa da shi, ni yau ko zan musulunta. Dalilin musulunci sai ya ce kuda to ni ma musulmi ne. Kawai ya juya, bai je gidansa ba, ya tafi gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya je sarrafa imaninsa kuma a can. Dama Qurayshawa wanda suke wajen suka taso fu za su kama shi Hamza saboda ya daki Abul Hakam, tuna shugaba ne shi Abul Hakam. Shi ne Abul Hakam ya ce abu ya shi. Wallahi yana da haƙƙi, abin da ya yi mun yana da haƙƙi.
Kuma ya san bai kyauta.
Ni ma ban kyauta.
Tunda jinin sa.
Shi ya sani.
Shi ya sani.
Yau ya dai don da a lokacin aji daɗi za a yi sosai.
A da gaske.
Don ƙarshen da shi an zo da jini. Sai ce abu ya shi. To kaji. Hamza ya mutu a yaƙin Uhud ko? Na aka kashe shi a yaƙin Uhud. Sai ce sai Abbas, Abbas ibn Abdul Muttalib. Shi Abbas ibn Abdul Muttalib bafan Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Ya karɓi musulunci tun da wuri, tun a yaƙin Badar.
Ya riga Hamza ke.
Eh, a bayan Hamza ne. Ai Hamza tun a Makka ne yayi kafin a yi hijira. Ya karɓi musulunci. Da shi ake shiga Darul Arqam ibn Abi Arqam ake abin nan. Kaga shi Hamza ya riga Umar ma ibn Khattab musulunta. Ka gani? Saboda haka shi Abbas sanda aka je yaƙin Badar, shi musulunci ya shige shi, amma bai sarraha, bai zo ya ce ya musulunta ba. Ya ɓoye abun a ransa saboda gudun mutanensa, saboda mutanensa, shi yasa bai sarraha ba. To da aka je yaƙin Badar, ya tafi ya kharaja fi ghazwati Badar ma'al mushrikin mukrahan, ya fita ne cikin ba a son shi ba a wannan yaƙin. To a wajen yaƙin Badar din aka ribace shi, usira huwa wa bunai akhawai, da shi da ƴaƴansa, ƴaƴa biyu na ƴan uwansa, da Aqilu da Naufal, su ne aka kama su ribatattun yaƙi.
A wajen yaƙin Badar. Kun san ba fansa aka ɗora musu ba, cewa kowa ya ba da fansa ya fanshi kansa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, to kai Abbas, ba zan iya cewa kada ba kada a karɓi kuɗin ka ba, dole ka biya, tunda haƙƙi ne na al'ummar musulmi yanzu. Saboda haka ka biya kuɗin, kuma na san kana da kuɗi. Shi ya ce ban da kuɗi, kai ka san ban da kuɗi. Sai ya ce a kana da kuɗi. Ya ce ina kuɗin da ka ba Ummul Fadl lokacin za ka fito yaƙi, ka zauna da ita daga kai sai ita da daddare a ɗaki, ka ba ta kuɗi masu yawa ka ce ta ajiye, idan Allah ya yi hukuncinsa ka mutu a wurin yaƙi, to ta ɗauki kuɗin nan ta ci abinci, ta kula da ita da 'ya'yanta. Ba ku yi haka ba Ummul Fadl? Sai ya shiru. Kuma hakan aka yi. Allah ya gaya annabi hakan aka yi. Ya san ba wanda ya san abin da aka yi sai shi, sai matar shi a ɗaki da daddare. Saboda haka daga nan sai ya fahimci abin, ya ce kai, kawai sai bai ce masa ya musulunta ba, bai ga annabi wannan magana ba, kawai ya riƙe abin a ransa. Sai ya miƙa lokacin ya sallama, ya ce ya yarda annabi annabi ne, manzon Allah ne shi. Saboda haka ya fanshi kansa da Aqilu da Naufal. Aqilu dan gidan Abu Talib, dan uwansa, kaga dan dan uwansa kenan, da Naufal dan Harith, shi ma dan uwansa ne. Saboda haka shi ya biya musu kuɗin su, sai suka koma. To a can ya sarraha imaninsa a lokacin. Kuma da shi kafin annabi ya hijira an yi bai'atul aqabati thaniya, da shi aka je don ya karfafi dan dan uwan shi, ya karfafi annabi a wajen wannan bai'a din. Tare suka tafi. Wa huwa mushrikun lam yuslim hina zaka, amma ya je abun nan a ɓoye aka yi wannan bai'a din a nan Mina, daidai Mina inda ake jamratul Aqaba, ake jifa jamratul, nan wurin ne inda aka yi bai'atul aqabatin thaniya da mutanen Madina da suka zo ansa karo na biyu da suka zo. To da shi aka yi, shi ya karfafi annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma ka duk an tsane shi, ɗan uwansa duk sun kaza, amma shi da shi aka zo wannan bai'a. Kaga yana mushriki amma ya zo. Haka ya saura a Makka har annabi ya hijira, ya yarda da musulunci. Ai shi ne a gidansa sanadiyyar Maimuna ta fahimci addinin musulunci kenan. Saboda a lokacin ita Maimuna bayan ta rabu da mijinta na farko Abu Ruhumin, a kafin ta rabu da shi tana aure da shi Abu Ruhumin ibn Abdul Uzza, wanda ce shi ne mijinta na farko, Maimuna bintul Harith. To ai tana zuwa gidan Abbas saboda ita Lubaba bintul Harith yadda ce, tana zuwa gidanta akai akai. To sai take jin maganar musulunci a nan, tana jin Qur'ani a nan, ayoyi. Saboda shi Abbas da ya dawo daga yaƙin Badar bayan an sallame su ya biya fansa, da ya dawo ya je samu Ummul Fadl, ya ce kin ga Ummul Fadl, wannan yaron namu fa gaskiya ne. Kin ji, kin ji, kin ji abin da ne da ke a sirrance, ni da ke da daddare wallahi ya ban labari. Shi yasa ma na aiko na ce a bawo da kuɗin nan ki kawo. Ita ma ta ce haka ne, ya ce ta ce to baraka ni na yarda da shi a zuciyata, ke fa? Ta ce ta yarda ita ma. To a ɓoye katama imana, huwa rajulun mimman yaktumuna imanahu. Shi Abbas. To ba haka Maimuna ta nan ta fahimci musulunci har abun ya mata tasiri. Da annabi ya zo umratul qada a shekara ta 7, shine a nan ta sarraha ta zo ta gaya wa Lubaba ɗin kamar yadda muka faɗa baya. Ai mun yi wannan magana ko? Ta zo ta gaya wa Lubaba gaskiya fa ni fa annabi ya shiga raina, ya za a yi? Ummul Lubaba ta ce kai,
Babban magana.
ta ce to wannan maganan bari mai gida ya dawo. In mai gida ya shigo za a yi magana. Shi Abbas kenan. Abbas yana zuwa sai ta gaya masa, sai ce a haka ne, a to alhamdulillah, ai na yi farin ciki, na ji daɗi, ni zan je in samu annabi za mu yi magana. Haka shi kenan ya je same su kai magana a nan ya ce zai aure ta ita Maimuna. A shekara ta 7 aka yi aurenta. Daga kanta kuma bai sake auren wata ba. Ba wai a hajjatul wada aka yi ba. Cewa ta ruwaya Abdullahi na Abbas yake cewa ta zawajaha wa huwa muhrimun, ai ihram din muhrimun ne bi umratin ba bi hajjin ba.
Na ba ta fahimta. Amma ruwayar ce, kaga wai ruwaya ce wanda ba abin nan sha ne, an gane ko? Bai inganta ba. Ta innama tazawwajaha wa hiya halal wa huwa halal aidan, an gane ko? Haka to a wannan wata ta bakwai, wata na bakwai ne. To shi Abbas har annabi ya hijira ya koma, lokacin da Abdulmuttalib ya rasu, a wannan na son ce Abu Talib ya rasu, shi yake bakin annabi, shi yake bakin ɗan sauran musulmi a lokacin daga mushrikai. To da ya rasu, annabi kuma ya hijira ya koma abin nan, to akwai wasu du'afa'ul musulmi wanda ba za su iya hijiran ba. To sun samu taimako, kana Abbas aunan lahum fi Makka. Kafin lokacin fato Makka ne shine ya sarraha imani nasa kuma. Shi da tare su Amr ibn As da Khalid ibn Walid da sauransu. Ko da yake Amr ibn As da Khalid su ma an ce shekara ta bakwai ne suka karɓi, suka yadda da musulunci, a fato Makka suka sarraha, da kuma Muawiya, duk wayannan lokaci guda ne. To ka gani, to shi Abbas shine kuma shine wanda aka wakilta, aka bashi kula da siqayatul Hajj a Ka'aba da kuma saukan baki, kula da abincinsu, duk shi aka baiwa wannan matsayin, da siqayatul hujjaj duka shi ne, saboda innahu rajulun, ka gani, zu manzilatin rafi'a. Kuma wannan matsayin ba a ba wa mutum sai iza kana za manzilatin inda suke ba shi. To shi ne yake kula da wannan ɓangaren, shi Abbas. Saboda haka yana da matsayi a gurin Quraysh a lokacin. Shi yasa shi bai taɓu ba, baya taɓuwa. Ka gani, baya taɓuwa. Amma shi bai bayyana musuluncinsa ba sai daga baya sannan ya bayyana musuluncinsa. Abbas kenan, an gane ko? Saboda haka ya koma shi ma bayan ya yi abin nan hijira tare da matashi Ummul Fadl, suka tafi Madina. Ya rasu shekara ta 32 bayan hijira, tare da Abdullahi dan Abbas, abin Abdullahi dan Mas'ud, tare suka shekara guda suka rasu, shi da Abdullahi dan Mas'ud, an gane ko? Sannan akwai Abu Talib, shi dama mun faɗa, Abu Talib mahaifin Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu. Shi Abu Talib shi ma shi bai musulunta ba, shi ma ya yarda da a cewa annabi addininsa gaskiya ne, amma bai yarda ba, bai shiga musuluncin ba. Wannan shine rajihin zance bare kuwa. Wayanda suke cewa ya musulunta sirran suna cewa haqiqatul amri innahu aslama sirran, kana musliman, bai bayyana ba ne kawai har ya koma ga Allah. Wannan magana ce mai rauni. Zajin magana shine ba bai musulunta ba. Ga hadisai da yawa da Annabi sallallahu alaihi yake faɗi, shine akhafu nasi azaban yawmal qiyamah. Ka gani? Saboda haka Allah ya kaddara. Kuma akwai Abu Lahab. Abu Lahab dama mun faɗa, shi ma bafan annabi ne, Abdul Uzza ibn Abdul Muttalib shine sunan shi, Abu Lahab. A gani? Shi ma bai musulunta ba, ya rasu bayan abu lokaci a yaƙin Badar kenan, shekara ta biyu bayan hijira ya bar duniya. Shi ma ya tafi kafin. Wa Zubairu, akwai Zubairu, lam yudrik islam. Akwai Abdul Ka'aba, huwa kadhalik, wal Muqawwim wa Dirar, kulluhum abna'u Abdul Muttalib. Sannan wal Mughiratu wal Ghaidaq, dukkansu. Wa lam yuslim minhum illa Hamza wal Abbas radiyallahu ta'ala anhu, su ne suka musulunta. Amma Abu Lahab da Abu Talib adraka islam walakin lam yuslim. An gane ko? Sai kuma akwai ammatuhu sittun wa hunna. A gurguje za mu yi abin da za mu samu mu. Safiyatu, akwai Safiya mahaifiyar Zubairu ibn al-Awwam. Kawo mun ce shi ta haifi Zubairu ibn al-Awwam. Shi wa Zubairu kaga shi ma Ahlul Baiti ne. Ka gani? Sannan akwai Atika wa Barra da Barra wa Arwa da Arwa. Wannan Arwa bintu Abdul Muttalib. Akwai Arwa bintu Qurais, ita ba daban take, ita ce mahaifiyar Uthman bin Affan. Arwa bintu Quraish, ita wannan mahaifiyar Uthman bin Affan.
Cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, khulafa'ur rashidun, wane ne yake da dangantaka da annabi ta wajen uba da ta wajen uwa? Shine Uthman. Uthman bin Affan. Saboda Arwa ƴar Ummu Hakim ce, ƴar Ummu Hakim al-Bayda, yar mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ita Arwa wannan, kaga wannan Arwa bintu Quraizin ko? Wannan Arwan kuma da muke magana, gogon Annabi, ita kuma Arwa bintu Abdul Muttalib. An gane ko? To kaga shi ita Arwa tana yar gidan Ummu Hakim ko Albaida, sannan kuma ita ce mahaifiyar Uthman bin Affan. Sannan Uthman bin Affan, Ibn Abul As, ibn Umayya, ibn Abd Shams, ibn Abd Manaf, su yaltaki nasabuhu bi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inda jaddihi rabi, shine Abd Manaf. Kaga ta ɓangaren uba yana da alaƙa da Annabi, ta ɓangaren uwa ma haka. Domin gwaggon manzan Allah kakarsa ce ta wajen uwa. An gane ko? Sai ya ce wa Umaimatu, sai Umaima. Umaima, wace ce Umaima? Ita ce muka yi magana ta ko? Umaimatu wanda ta haifi wa? Nasito. Umaimatu ita ta haifi Zainab bintu Jahsh. A shi ne ce muku ai cikin mata Annabi ne ce muku akwai wacce suka yi auren yar mace da ɗan namiji da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda Umaima ita ce mahaifiyar Zainab bintu Jahash. Kaga Umaima ba Qurayshiya ce. To amma kuma ita Zainab bintu Jahash ba Qurayshiya bace, saboda babanta Jahash ba Qurayshi ba ne. Kuma ana danganta mutum ya ne da uba. Ina ba shi yasa aka ce cikin matan Annabi shida Qurayshawa ne, huɗu ghairu Quraysh, min ghairu Qurayshiyat, sannan kuma ɗaya Banu Isra'ila ce. Su 11 ko? To Zainab tana cikin wanda ghairu Qurayshiya, min ajali anna abaha laysa Qurayshiyya. An gane ko? To ita ce Umaima. Ummu Hakim ita ce wannan Ummu Hakim al-Baida, ita ce kakar Uthman bin Affan, kakarsa ta wajen uwa, don ita ta haifi Arwa bintu Quraish, ta auri Quraish, ita Ummu Hakim. Amma ita lam tudrikal Islam, Ummu Hakim hazi. Shi ya ce aslama min hunna Safiyatu, Safiya ce kadai ta musulunta daga cikinsu. Wa tulifa fi islami Atika wa Arwa. Da Atika da Arwa su ne aka yi kokanton musulunta su. Amma Umaima dama ita lam tuslim. An gane ko? Amma Atika da Arwa suna cewa wasu ce sun musulunta, wasu ce musu musulunta ba. Allah sa su musulunta. An gane ko? To wannan tamma bihamdillah. Alhamdulillah rabbil alamin. So mu koma nan a mu'azzinu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Mu'azzinu Rasulillah su ne wanda suka yi kiran sallah, wato ladanan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin sahabbai. Bilal ibn Rabah na farko kenan, Abu Abdullahi Bilal ibn Rabah, wa huwa awwalu man adhana li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ishtarahu Siddiq wa ataqahu. Siddiq, Abubakar Siddiq shi ya saye shi ya yanta shi. Kana min al-mu'addabina, kana min al-mu'addabina min ajli din a Makka. Ai kun san yadda ya sha wahala. Abubakar ya saye shi ya yanta, dama Abubakar ya saba sayan wani sai sayi bayi sai yanta su. Ba shi ke karɓe su da azabar da suke sha sai yanta su. Ka gani? To Bilal ya yi wannan. Da Bilal da Wahshi abokai ne a jahiliya. Kuma sai shi ya musulunta, kuma Bilal bai musulunta, ai Wahshi bai musulunta ba. Har yake ce da Wahshi, "Kai za ka yi asara ba." To Wahshi kuma da yake shi kuma da Allah ya taimake shi kuma daga baya ne ya musulunta. Allah ya taimake shi, Wahshi ya musulunta shi ma daga baya. Dukansu mutanen Habasha ne, don dukansu baƙaƙe ne. Habashiyu Shiyani sai ya ce wa falazima Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wa shahida ma'ahu jami'al mashahid, wa tuwfiya bi Sham sanata 20 min al-hijra. Ya lizinci manzon Allah, shine ladanin sa har manzon Allah ya rasu. Kuma ya rasu a Sham, daga baya ne ya bar Madina ya koma Sham. A can kuma, a can duk yaƙi wanda ake, wanda Abubakar yake turawa su Khalid bin Walid su je can zuwa da shi, suka je can sai ya shiga cikin runduna a yaƙi da shi. Ba zama kawai ba, shi bai zai iya zama bane a nan, saboda lokacin da aka yi naɗa Abubakar ya zo zai kira sallah, ya fara kuma ya kasa, sai kuka. Kuma akwai sanda a Umar ya je Baitul Maqdis lokacin yana khalifa, ya je Baitul Maqdis. A san Umar ya shiga Baitul Maqdis wajen kafin shekara ta 20 bayan hijira ya shiga. To sai aka nemi a masallaci, sai aka nemi Bilal ya zo ya kira sallah, ga khalifa ya shigo, ana shauƙin a ji kiran sallansa. Ya zo shi sai ya fara, bai iya ƙarasawa ba, ya kasa. Dama tun a Madina ya nemi Abubakar da Allah ya sauƙaƙe masa wannan aikin, ba zai iya ba, ya kasa, saboda da ya fara kuka ke ba iya, saboda yana tuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bilal sai ta kuka. Kaga wurare biyu kenan, da nan Madina da kuma can Baitul Maqdis. Lokacin da Umar ya kai ziyara can, lokacin an nemi ya kira sallah, ya kasa. Ya fara amma bai karasa ba, wani ne ya karasa cikin sahabbai. Sai kuma na biyu, Amr ibn Umm Maktum radiyallahu anhu, shine suke kiran sallah tare da Bilal sallan asuba. Shi ya fi kira sallan asuba shi wannan Bilal, sai ya kira kira ta biyu, shi kuma Bilal kiran farko na sallan asuba. Kana yu'adhdhinu li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bil Madina wa huwa min al-muhajirin al-awwalin, yana cikin muhajirun al-awwalin na farko tun daga Makka, shi ma ya zo Madina. Tuwfiya fi akhir khilafati Umar radiyallahu ta'ala anhu, a shekara ta 23 bayan hijira ya rasu. Sai kuma Sa'ad ibn A'id al-Qaraf, ba Qurazi ba, don Qurazi daban. An ce al-Qurazi nisba kenan ila Bani Qurayza. Sannan al-Qaraf shine gabaruwa, an san gabaruwa da ake jima da shi da ita ɗin nan. Abin da yasa aka danganta ake lakabi masa lakabi da Qaraf, shi dan kasuwa ne, yana yin kasuwanci, kuma duk abin da ya saya sai ya yi asara, baya samun riba. Duk ya siyo kaya, duk abin da ya siyo je ya sayar, to sai ya faɗi. Sai wata rana sai ya je aka ba shawara ya sayi wannan abu, sai ya je ya sayi bagaruwa, sai ya je ya sayar, sai ya ci riba. To daga nan ya watsar da komai, sai kama kasuwancin bagaruwa. To shi ne dalilin da ya sa aka danganta zuwa ga karas ɗin, ake masa lakabi da karas. Eh, wato Malam Sa'adu mai bagaruwa. Malam Sa'adu mai bagaruwa. Shi ne. Ja'alahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam mu'adhdhinan bi Quba. A Quba yayi kiran sallah. Falamma mata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yayin da manzon Allah ya rasu, wa taraka Bilalun al-adhan, Bilal kuma ya bar kiran sallah a Madina, a masallacin manzo, tunda ya nemi a sauƙaƙe masa kiran sallah. To naqalahu Abubakar radiyallahu anhu ila masjid Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Abubakar sai masa transfer, ya yi transfer na shi zuwa Mai gurbin Bilal Madina.
Gurbin Bilal.
To shi ya rinka kiran sallah a Madina har zamanin Uthman, shi wannan Sa'ad ɗin. Kuma su ne zuriyarsa ne suke ta kiran sallah har zamanin Uthman yana kiran sallah. To kaji, sai a zamanin, sai bayan a lokacin abin nan Muawiya, a wannan shekara ya rasu, lokacin Muawiya yana khalifa, shi yake ta kiran sallah. Tuwfiya sanata 74 min al-hijra. To kaga yayi wa Abubakar, yayi wa Umar, yayi wa Uthman, yayi wa Ali. Har lokacin da Ali ya tashi ya bar Ali bin Abi Talib ya koma Kufa, ya mai da headquarter a can, shine dai yake nan a Madina, shi wannan Sa'ad shi yake ta kiran sallah. Ka gani? Sannan sai Abu Mahdura.
Huwa radiyallahu ta'ala anhu, huwa Aus ibn Mi'yar, wa shine sunan shi Aus ibn Mi'yar. Wa kana yurajji'u al-adhan, yana tarji'in kiran sallah. Shi yana tarji, yana kiran sallah bil tarji, wato yana kada murya, sannan kuma yana kira da kabbara huɗu, arba'atu takbirat, shine tarji. Biduni tarji'in kuma shine misali ka ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah. Kaga nan bai tarji'i ba ko? Sannan za a yi tarji'i kuma shine ka ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, ashhadu anna muhammadar rasulullah. Sannan ka ce ashhadu an la ilaha illallah, sai ka ci gaba. To wannan shine tarji'i.
Iyaye da kakanni suna yi.
Ya riga shi ma yana yin tarji'i kuma yana yin tarbi'i. Tarbi'i shine kai kabbara huɗu. Kabbara huɗu shine tarbi'i. Tarji kuma kai kabbara biyu, sannan ka rajja'a abin na shahada ta yi. To kaga yana fata da mu. An gane ko? Mata bi Makkata sanata 59 min al-hijra. A nan a Makka ya rasu. Kuma shine yake ta kiran sallah a Makka. Kuma kun san sanadiyan abin nan nashi, lokacin da Annabi ya fito Makka, an yi fito Makka ba sannan daga nan ya taho Hunaini ba a shekarar ta 8 bayan hijira. To da ya fito ya yada zango, suka yada zango da sauran sahabbai kafin su karasa. Su Abu Mahzura da shi da abokansa sun kai wajen 10, suka fito suna bin su Annabi, suna bin bayan su haka. To inda Annabi ya da zango, sai aka sa Bilal ya kiran sallah, za su yi sallah. Sai kuma su yaran ne suke kwaikwayo. Su lokacin suna matasa ne, an safa safa haka. Shi Abu Mahzura. To da haka sai suke kwaikwayon Bilal yana kiran sallah, suna kwaikwaya. Ka san haka yara suna irin wannan, mutum yana abu ne su ta kwaikwaya haka. Eh, to shi ma suka rinka yin haka ne. To sai Annabi ya jiyo muryan Abu Mahzura, muryarsa tana da kyau. Sai ya kira shi, ya ce, Kai wannan zo." Sai zo, ya ce, "Me sunanka?" Ya ce, "Sunana Abu Mahzura, Ausu bin Mi'yar sunana kenan." Sai ya ce, "Sake maimaita kiran sallah da na ji kana yi, na ji kana kiran sallah, maimaita in ji." Sai maimaita, sai ya ji shi da murya, ya ce, "Kai, Allah ya baka murya, Allah ya maka albarka, ina ma da za ka karɓi musulunci ka zama mana ladan." Sai ya ce, "Zan karɓa." To yaro ne, ba ruwan zaka, ya ce zai karɓa.
Ba ruwan
Ba wani tashin hankali, ba za wani adawa irin wani adawa ta iyaye su. Kuma balle yanzu kuma Makka yanzu ta zama darul Islam. Saboda haka sai karɓi musulunci a nan. A nan ya karɓi musulunci shekara 8. Sai Annabi ya naɗa shi ladan, ya ce, "Kai ne ladan a Ka'aba." Babban magana, shi ya riƙa kiran sallah a Ka'aba, shi ne babban ladan a Makka har ya rasu. Radiyallahu ta'ala anhu. To kaji. Mata bi Makkata sanata 59 min al-hijra. Sanata 59 min al-hijra. To, abubuwa da ya Allahu musta'an, mun abin nan. Yanzu gobe za mu yi wannan takardun. Za mu kama, muka yi na mukaddarat. Akwai wani shafi da za mu yi, ko shafi ɗaya ne da rabi na jin. Bai wuce shafi ɗaya da rabi ba na ga komi. Kaga za mu iya, insha Allah dai a gurguje haka za mu abin nan. In da sauran lokaci sai mu shiga inda kuma muka ɗan rage ɗin na baya. Tunda su sunaye ne kawai. Sunayen sahabbai ne kawai. Rusulu abin nan, rusulun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ila muluk. To wannan rusuluhu ila muluk ko? Su ne kawai za mu, su ne ba mu yi ba. Kaga sai mu karanta, sai kuma al-wufud allati wafadat ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Manyan baki, manyan tawagan baki. Shi ne ake cewa wufud. Al-wafd shine manyan baki, official baki su ake kira wufud. Wato manyan bakin manzon Allah da suka zo, ta manyan manyan tawagogi da suka zo suka karɓi musulunci. Gungu ne suke zuwa tare da shugabansu, Haka su zo. To wayannan su ma wajen mutum 140 da haka. Kaga duk su ma sai muka abu tunda sunaye ne, amma ba mu iya mu abin nan ba za ka iya.
Ma ji sunan.
Eh, shi ya to yau an buga kuma akwai aji na uku ko?
Eh.
To ka gani suna jira. Ne tambayar Allah ya kai mu.
Masha Allah.